Hajiyar Shagali kashi na shida. Anal kuwa haka kawai zuciyarsa ta bashi Nabila ce ta kai ƙararsa, bai ɓata lokaci ba ya fito ya ja motarsa ya bar gida. Abdul ne ya bi bayansa ganin yadda ogan nasa ya fito komai na iya faruwa. Anal na isa gidan ya nufi falon dadinsa, da shigarsa Daddy ya rufe shi da faɗa akan abin da bai ma san ya aikata ba. Ƙarshe Daddy ya ce ya ɗauki matarsa su koma gida. Haka ya fito kamar ya fasa ihu, lalle yau Nabila za ta ci ubanta a hannunsa. Kamar Daddy ya san abin da yake tunani ya ce, "Anal, wallahi ka ji na rantse idan ka daki Nabila ko kai mata wani mugun abin sai ranka ya yi mugun ɓaci." Nan ma Anal bai yi magana ba. Ya bar falon, motarsa ya shiga. Ta zo za ta shiga ya fizgi motar da ƙarfi sai da ta kifa a wurin. Jiki a mace ta shiga tata motar ta bi bayansa. Wane ne Janaral Anal M. Aliyu? Alhaji Muhammad Aliyu shi ne mahaifin Anal, ɗan asalin ƙasar Sudan ne. Aiki ne ya kawo iyayensa Abuja har suka tara zuri'a nan Abuja, ba su koma Sudan ba. A nan mahaifin Anal ya yi karatu shi da ƙannensa Auwal. Bayan sun kammala karatu mahaifinsu ya damƙa ma kowannensu kamfani mallakin kansa. Auwal ya yi aure, shi kuwa Muhammad bai yi aure ba saboda har zuwa lokacin bai samu kalar matar da yake so ba. Mahaifiyarsu ta yi faɗa har ta gaji, ana haka tafiya ta kama shi ƙasar Misra. A can wani aiki da kamfaninsu zai yi, to a can ya haɗu da mahaifiyar Anal mai suna Zuhura. Suka fara soyayya. Bai sha wata wahala ba wurin neman aurenta saboda gidan marayu take, iyayenta sun rasu. Ya kira mahaifinsa ya sanar da shi, saboda haka suka hau jirgi shi da Auwal suka tafi. Aka ɗaura aurensu kana suka dawo Najeriya. Suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki da ƙaunar juna. Bayan shekara 8 da aurensu Zuhura ta samu juna biyu. Murna wurin Muhammad ba a magana, haka suka yi ta renon ciki har zuwa watan da za ta haihu. Ya ɗauke ta zuwa ƙasar Turkiyya, a nan ta haifi ɗanta namiji mai masifar kyau, gaba ɗaya kama da Zuhura yake, har ma ya fi ta kyau. Ƙafafuwan yaron ne kawai irin na babansa. Kana suka dawo Najeriya aka yi shagalin suna. Yaro ya ci suna Auwal. Yaro ya ci suna Anal. Bayan wata 2 kakar Anal ta rasu. Bayan shekara 1 Alhaji Aliyu ya bi matarsa. Lokacin Anal na da shekara 1 da wata 2. Sai wayo yake ƙarawa, kyawunsa na ƙara fitowa. Alhaji Muhammad kuwa arzikinsa sai ƙaruwa yake saboda har ya gina wasu manyan companies guda biyar. Uku suna ƙasar London da Dubai, biyu kuwa suna cikin Abuja, ɗaya kuwa yana Lagos. Ya sauya gida, sun tashi daga unguwar da suke sun koma Maitama. Har lokacin matar Auwal bata haihu ba. Anal kuwa yanzu shekararsa 7 a duniya har an saka shi makaranta. Lokacin Zuhura ta kuma samun ciki har ya kai watan haihuwa ta fara naƙuda aka kai ta asibiti. Ta sha wahala sosai kafin ta haihu, ta samu ɗa namiji amma bai zo da rai ba. Ita ma bayan awa 1 ta karɓi kiran Ubangiji. Mutuwarta ta yi matuƙar girgiza Alhaji Muhammad da ɗansa Anal, har rashin lafiya ya kamar zai bi mamansa. Allah ya ba shi lafiya ya koma makaranta. Bayan ya kammala firamare ne ya ce ma dadinsa makarantar sojoji yake so saboda soja yake son zama. Alhaji Muhammad bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kai shi makarantar. Har zuwa lokacin kuwa bai ƙara aure ba saboda yana ganin ba zai taɓa samun mata kamar Zuhura ba. Matar Auwal ta samu juna biyu har cikinta ya isa haihuwa ta santalo 'yarta mace. Masha Allah, ranar suna aka saka mata sunan kakarta Nabila. Anal kuwa bai dawo gida ba sai bayan shekaru 20, inda Daddy na son ganinsa sai dai ya je ya duba sa. Ya dawo yanzu Anal ya zama cikakken soja, ya fito da muƙamin janaral saboda ƙwazonsa, uwa uba kuma ga jarumta. Duk girman tawaga idan ya shiga wurin sai ya tarwatsa ta. Bayan dawowarsa ne cikin rundunar sojojin Abuja ya tafi Kano, a nan ne ya haɗu da Anam har shaƙuwa ta shiga tsakaninsu. Lokacin da ya fara son ta kuma ƙaddara ta raba su. Ya shiga damuwa sosai har da rashin lafiya, daga baya kuma ya koma wurin aiki. Nabila kuwa tun da Anal ya dawo ta gan shi ta ji ta kamu da sansa sosai. Tana jin ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Wasa-wasa soyayyarsa ta yi mata mugun kamu. Har ta kasa ɓoyewa ta faɗa ma mom ɗinta ta sanar da abbanta.
Shi ne ya sanar da Daddyn Anal. Ya yi farin ciki sosai, ya kira Anal ya ce ya dawo gida idan ya samu hutu. Yana dawowa Daddy ya sanar da shi ya yanke shawarar haɗa shi aure da Nabila saboda ya ga ba shi da niyyar aure. Anal yaro ne mai biyayya, ya ce ya bar ma Daddy komai, ko ganin Nabila bai je ba, ya koma wurin aiki. Yana can aka ɗaura aure. Bayan sati ɗaya da bikinsa Anal ya samu hutu ya dawo gida. Nabila ta tare a gidansa har hutunsa ya kusa ƙarewa. Da ƙyar ta samu dama har alaƙar aure ta haɗa su. Sosai Nabila ta murza hannun Anal saboda shine peck sex ɗinsa da mace yana da matuƙar sha'awa. Hutunsa ya ƙare, ya koma wurin aiki, idan ya samu hutu ya dawo. Sai dai lokaci ɗaya Nabila ta fara bashi haushi saboda sam bata wani kula da shi idan ya dawo gida. Bata iya girki ba, bata iya gyaran gida ba, haka zai sami gidan kamar bola. Wannan ne yasa gaba ɗaya baya son dawowa gida. Nabila kuwa wurin wani biki ta haɗu da Shahida, nan suka ƙulla ƙawance. Shahida 'yar lesbian ce, cikin dabara da salo ta koya Nabila har ta zama 'yar gari. Wannan ya sa sam ta daina ba Anal haƙƙinsa sai tana buƙatar kuɗi. Wannan shine asalin Anal. Dawowa labari. Sai ƙarfe 3 su Ashir suka farka, tare suka yi wanka suka shirya, kana suka fito falo saboda yunwa suke ji. A tunaninsu Anam ta yi musu abin karyawa. Suka ga wayan ba komai. Ran Ashir ne ya ɓaci, ya nufi hanyar ɗakin Anam ya buga ƙofar da ƙarfi. Anam kuwa alwala ta yi, kana ta yi sallar asuba, tana idarwa. Ashir kuwa a fusace ya nufi ƙofar ɗakin Anam. "Ke Anam, maza fito, gani nan ina jiran ki kafin ranki yi mugun ɓaci." Ashir ya faɗa yana juyawa cikin falon ya zauna kusa da gimbiyarsa. Anam kuwa kamar ba za ta fito ba, ta tuna da halinsa zai iya yi mata mugun duka, dole ta fito sanye da hijab. Ta same su a falo zaune kamar su ci babu saboda yunwa. Da ƙarasowarta ya ce, "Yanzu saboda kin rena mutane shine baki ɗora mana abin karyawa ba, ke kika shige ɗaki kina bacci." Sunkuyar da kan da ƙasa ta kana ta ce, "Ka yi haƙuri, me zan dafa muku?" Sai cewa yi, "Babe, me kike son ci ta dafa mana?" Wani fari Turai ta yi da idanu irin na 'yan duniya tana rausayar da kai, ta ce, "Ta soya doya da sauce ɗin ƙwai. Ta dafa mana ruwan shayi." Tana gama faɗa Anam ta bar wurin saboda ta kula ci mata zarafi suke sanyi. Kicin ta shiga ta kunna gas, ta ɗora tukunya da ruwa, kana ta fara fere doyar. Cike da nutsuwa take aiki. Ƙanƙanin lokaci ta kammala haɗa komai ta yi ta ijiye musu a falo, ta bar wurin da sauri saboda kwance ta tarar da Turai a jikin Ashir sai shafa nonon ta yake. Da gangan Turai ta yi haka saboda ta ɓata ma Anam rai, sai dai ta yi rashin sa'a, sam Anam ko a jikinta saboda sam babu son Ashir a zuciyarsa, sai tunanin mafitar ta wanne hali da take ciki. Ta shiga ɗakinta ta rufe tare da ɗaukar wayar da suka ci gaba da chat ita da Aisha. Ashir kuwa an ci an ƙoshi, kana suka shirya za su fita wurin yawo. Anam ya kira ta fito, ya ce kafin su dawo ta yi musu girkin dare, suka fice daga gida. Anam kuwa ta ce, "Allah ya raka taki gona." Kicin ta shiga ta ɗauko duk wani abin da take buƙata ta ijiye a ɗakin ta, kana ta ɗora musu girki. Tana kammala ta jera akan dining table, ta koma ɗakin ta wanka ta yi, kana ta yi alwala saboda magariba ta kawo jiki. Anal kuwa kayansa ya haɗa tsaf, ya kira Abdul suka je filin jirgi. Suna zuwa jirgin ya tashi zuwa ƙasar Ingila. Nabila kuwa ta ji daɗin tafiyarsa, kiran Shahida ta yi suka ci gaba da lesbian ɗinsu. Hankalinsu kwance, babu tunanin mutuwa a gabansu. Su Ashir sai ƙarfe 9 suka dawo, wanka suka yi, Turai ta saka wata riga marar hannu, ko ɗuwawunta rigar bata ida rufewa ba, ta feshe jikinta da turare. Ashir kayan bacci ya saka, riga da wando irin na 'yan ƙwallon ƙafa, suka fito falo suna kallon TV suna shafar juna. Kafin su je dining su yi dinner, sosai abincin ya yi ma Turai daɗi, a ranta take faɗin, "Ashe yarinyar nan ta iya girki sosai." Suna kammala dinner suka koma kan kujera suna shafar juna. Wata iriyar sha'awa ce ke damun Turai. Cire ma Ashir wando ta kana ta jefa abarsa cikin bakinta ta fara yi mai wani shan sweet. Ashir kuwa daɗi yake ji har tsakar kansa, sai nishi yake yana ƙara tura mata abar cikin baki. Hannunsa ya kai saman manyan nonuwanta ya fara murzawa, nan Turai ta buɗe baki tana faɗin, "Ash masoyi, ka matsa min sosai." Jin abin da ta faɗa ya ƙara cika hannuwansa da su yana matsawa. Sama-sama Anam ta fara jiyo nishin, saboda haka ta kunna Suratul Baƙara ta ƙure ƙarar wayar, ta yi addu'a ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Su Ashir sai da suka yi ma juna cin kaca kana suka shige bedroom suka Ɗora daga inda suka tsaya. Ita dai Anam ta farka ta ji shiru, ta kashe wayarta ta koma bacci. Washe gari ta kammala sallar asuba ta shiga kicin. Ta haɗa musu breakfast ta jera a dining table ta koma ɗakinta. Anal na zaune cikin falon hotel ɗin da suka sauka shi da Abdul, suna ɗan taɓa fira kafin Anal ya ce, "Abdul, wai me yasa Daddy baya tsayawa ya fahimce ni? Duk lokacin da Nabila ta kai masa ƙarata yake rufe idonsa ya ci min mutunci a gabanta. Yarinyar da sam bata da kirki, komai bata iya ba sai ci ta kwanta, ga yawon tsiya da kashe kuɗi. Abin da ya fi damuna ƙazanta, sam bata iya tsayawa ta gyara gida, ko abinci ta ci a nan take barin kayan wanke-wanke. Kawai ita burinta ta fita, bata iya kula da miji ba, babu girki. Ni dai gaba ɗaya bani da sa'a wallahi." Ya ƙara ce maganar cikin wani yanayi na damuwa. Tausayinsa ne ya ƙara kama Abdul, mutumin da magana ma wuya take yi masa, amma yau shine ke faɗar damuwarsa. Sam baka gane farin cikinsa ko akasin haka. Numfashi ya sauke kana ya ce, "Sir, abin da ya kamata a samo ma 'yar aiki mai tsafta ta rinƙa yi ma girki tana gyara gidan. Idan aka yi haka abin zai rage." Shiru ya yi kafin ya furzar da iskar bakinsa ya ce, "Shawara mai kyau, amma yanzu ina za a samo min 'yar aikin?" Abdul ya ce, "Akwai wata ƙanwata da ke aure a Kano, zan yi mata magana ta bincika, idan an samu sai na je na taho da ita." "Okay kawai," Anal ya faɗa ya janyo laptop ɗinsa yana aiki. Shi kuwa Abdul ya mai da hankalinsa ga TV saboda ya san ba magana Anal zai kuma yi ba. Su Ashir na fitowa cikin kisa da kisisina kana ta ce, "Zumata, kalli falon nan duk yayi datti, ya kamata a gyara shi. Ka gani ba zan iya ba, a gajiye nake. Ko za ka yi ma Anam magana ta gyara?" Shafa fuskar ya yi kana ya ce, "Ai dole ma ta fito ta gyara gidan nan gaba ɗaya saboda ban ga amfanin ta ba idan ba shara da wanke-wanke ba." Cikin kisa Turai ta ce, "Haba Zumata, ita antin tawa?" Ya ce, "Yes, ni fa wallahi duk na tsane ta. Ni fa idan ina kusa da ke bana jin son kowace mace idan ba ke ba." Dariya Turai ta yi na samun nasara kafin ta ce, "Ni ma haka nake ji Zumata, ka san kai na daban ne, bana jin zan iya rabuwa da kai sai mutuwa." Rungume ta yi suna kissing ɗin juna tsawon minti 2 kana ya janye jikinsa ya ce, "Bara na kira ta ta fito zuwa aikin gimbiyar mata." Yana yin hanyar bedroom ɗin Anam. Ni ko na ce za ka gane gimbiyar mata ranar da cutar HIV ta bayyana a jikinka, ranar za ka gane Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Bugun ƙofar yayi tare da kiranta, "Anam, fito yanzu." Kwance take tana kallo a wayarta ta ji bugun ƙofar yana kiranta, saboda haka ta ijiye wayar ta sanyo hijab ta fito. Zaune ta same su a falo suna kallon TV. Ta ce ma Ashir, "Gani, me zan yi?" Kallon Turai kana ya ce, "Shiga, faɗa mata duk abin da kike so ta yi miki." Kallon Anam ta yi cikin kissa ta ce, "Antina, bedroom ɗina za ki gyara min, sai kuma wannan falon a share a goge, ya yi datti." Tana gama faɗar hakan ta mai da kanta jikin Ashir yana shafa fuskarta. Anam kuwa wani abu mai ɗaci ta haɗiye, yanzu cin zarafin ya kai a maida ta 'yar aiki. Ranar sai da suka yi faɗa da Turai, da ƙyar ya shawo kanta ta haƙura. Washe gari da safe Anam ta ɗan ji sauƙin jikinta amma bata fito kicin ba. Ta yi zamanta a bedroom tana kallo a wayarta. Ƙarfe 10 su Ashir suka fito yin break saboda wata uwar yunwa da ke damun su. Nan suka tarar Anam bata girka musu komai ba. Kicin ya shiga ya dafa musu ruwan shayi, ya soya ƙwai suka karya. Kana suka koma bedroom saboda jarabar Turai. Ko da asuba sai da suka yi, yanzu kuma shafarsa take yi tana son a koma ruwa. Har ya fara gajiya da wannan abun, duk da ta fi mai matan da yake nema a waje daɗi, saboda duk da ya auri Turai bai fasa neman mata ba. Turai kuwa ganin alamun kamar ya gaji ta buɗe wata ƙaramar jaka ta ɗauko wata ƙaramar kwalba ta bashi ta ce, "Zumata, ka sha wannan kaɗan."